Wani daga cikin azzaluman sarakuna da aka taɓa yi a baya ya ji labarin wani bakon malami ya shigo garinsa. Malami ne na sunna. Sai ce a je a kira mishi malamin. Aka kira malamin, su gaisa. Kai ne wane wane? Ya ce lallai ina jin labarinka da da'awarka da karantaswanka, kaza kaza kaza. Ya yaba, yayi fatan alkhairi. Ya ce malam, kamun nasiha. Suna zaune daga shi sai shi. Shi kenan ya dinga jawo ayoyi na Alkur'ani da suke magana akan shugabanci, idan shugaba ya yi zalunci, hadisai idan shugaba ya yi zalunci ga makomarsa a gaban Allah. Yayyayyayyayi da ya gama ya ce to na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Bayan kwana 2 ya tura ya ce a kira malam. Aka kira, ya ce malam, ka sake mun nasiha. Ya sake ɗaukowa, in shugaba ya yi zalunci, in shugaba ya yi kaza, in shugaba kaza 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 ne. Ya gama ya ce Allah ya saka da alkhairi. Bayan kwana 2 ya kira shi ya ce malam, ka mun nasiha. Ya sake dawowa, shugaba idan ya danne talakawa. Ya ce malam, kai baka iya wani wa'azi bane sai na shugaba, sai na shugaba ya danne talakawa. Ya ce to yalla, me yasa zan maka wa'azi akan abun da ba halinka ba?
Na'am. Allahu akbar.
To mutum kullum tare da shi kuke sallah, kuma ka ce za ka mishi magana akan sallah? Ai sai a dubi kuma ta inda ya gajiya, sai a matsa wa'azi ta wajen. In baya riƙe gidansa da kyau, sai a gyara.
Na'am. Allahu.
Ya ce don me zan maka wa'azi akan abin da baka yi? Ai dama ka ban na maka wa'azi. Ya ce to ta inda na gano wa'azin zai yi aiki, ta nan zan yi.
Allahu akbar.
Amma kullum kana raba wa mutane abinci, kuma zo ce ma ka dinga ciyar da mutane?
Na'am.
Inda na ga za ka saci kuɗinsu kuma sai in ce to a daina satin kuɗin mutane. Ai kai ka ce amma wa'azi. Shi yasa yana daga cikin wa'azi mafi amfani gare ka, ka dinga zuwa inda za ka ji laifinka. Kar ka matsa wai kawai ka dinga jin laifukan mutane.